Karanta shi, mun raba shi. Addu'o'in du'a'ul karɓi wal hammi wal ghammi wal huzni. Addu'o'i kenan na bakin ciki da damuwa da takaici da bacin rai. Ba haka ba ne ba? Yanzu duk wanda ke cikin duniyan nan, ko bature ne ko wane ne, yana cikin halin da shi kansa ya san rayuwar duniyar nan ta fi ƙarfin shi, ko me suke shiryawa kuwa. An fahimta? Duk in ka buɗe waya, in ka buɗe radio, abin da zaka ji sai ranka ya baci. In ka buɗe talabijin, abin da zaka gani sai ranka ya baci. Duk abin da zaka kalla ba daɗi, duk abin da zaka ji ba daɗi. Wannan damuwar da kake ji ɗin nan ba tafiya yake suke ba fa. Suna taruwa ne, suna taruwa ne. In suka zo suka yi yawa, sai su zama bam. Shi ko kai ya buga, ko zuciya ta buga, a faɗi a mutu, ko kuwa a mutum lafiyarsa kalau amma ya shiga wani hali bai san abin da yake ciki ba. Waɗannan abubuwan ne da suke faruwa. An fahimta? To wane ne maganin waɗannan al'amura duk zai nuna mana? Shine manzon Allah, shine Allah ya aiko mana, shine zai zo ya karantar da mu addini, ya nuna mana abubuwan da za mu yi mu kauce ma sharrin kafirai da sharrin ko su wane ne. Shine aka ce ga sunan: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim, la ilaha illallah al-halim al-karim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Sai ka roki Allah, Allah ya yi wannan hali da ake ciki, wannan abubuwan da ake ta ji ko ta ina, Allah ka kawo karɓi. La ilaha illallah al-halim al-karim, subhanallahi wa tabarakallahu rabbul arshi al-azim, walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah al-halim al-karim, subhanallahi rabbis samawati as-sab'i wa rabbil arshi al-azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ibadika, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sa'an nan kuma sai ka ce tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamutu, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allahumma rahmataka arju, sai mai wasali ce rahmatika, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullahu, la ilaha illa anta. Shida, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace inni kuntu minaz zalimin. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, nasiyati bi yadika, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. Ka roki Allah, ya Allah ka yaye wannan hali da ake ciki, Allah kada ka sa Allah kai ta roƙon Allah da shi. Wallahi tallahi abin da zai raba ka da turawan duniya ke. Saboda duk abin da ake yi ba wahalan laifa kaman su turawan nan da kake. Saboda Allah ce kataballahu, kataballahu la'aghlibanna, ba la'aghlibanna, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, la'aghlibanna, wallahi mu za mu ci nasara ni da manzannai na. Yasa duk abin da tura a bani alqur'ani suratul Ahzab, duk abin da ake yi ba abin da zai raba ka da su sai ka bi sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine dan ba wahala za ka yi ba, ba sai ka karanta so 100 ba ko so 66 ko 64 ba, ba abin da za kaɗan ne za ka yi, amma albarkan da ke ciki ya fi duk abubuwan da ake yi ba su da asali. An fahimta? Shine zai sa Allah ya tsallakar da kai daga wannan fitintinun da ake ciki. Sai a tafiya ta yi tafiya tukun za ka san cewa ana cutuwa, yana taruwa, yana taruwa, sai ga ya taba ƙwaƙwalwa, ya taba zuciya, zuciya ko ta buga a mutu ko menene. Duk abin da yake faruwa fa an yi shi fa har an gama. Yanzu ne kai kake ta fama.
Allah madaukakin sarki ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da manzan an mala'ikunsa sun yi manzo suna yusalluna ko sun yi sun gama suna yi har yanzu. To duk abin da za ka yi kana yi ne kai ma don ka shiga albarkar da ke ciki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana mishi salati, mala'iku na mishi salati, waye san adadin mala'iku? To manzon Allah kuma ai ba wani abin da ya yi shawara game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan sai Allah ya ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, innal ladzina lallai tabbas dahir babu ko shakka babu ko tantama waɗanda yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Ba haka ba ne ba? Waɗanda suke taba addinin musulunci, su taba addinin musulunci, su taba Allah, su taba manzon Allah. Da a ce musulman duniya duk za su yi shiru ba su ce musu komai ba, me Allah ya ce? La'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya yi musu me? La'anar Allah ɗaya shi kenan tafi duk musulman duniya su la'ance su. To shi yasa me ina ma nan la'antar su da kake kana yi ne don ka huce takaici, ka ji sanyi a cikin ranka. In ba ka ba Allah ya riga ya la'ance su. A cikin la'anar ta sa suke yin wannan abubuwa, saboda la'anannu ne shi yasa suke yi. To la'anahumullah, to Allah ya la'ance su fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. أليس كذلك؟